Ga abubuwa guda biyar masu muhimmanci da suka faru a Najeriya a yau ɗin nan. Na farko, Bola Tinubu ya yi ba da umarni da a sauko da farashin abinci a Najeriya, ma'ana kayan abinci ya yi tsada. Haka ana sa nan da kwanaki kaɗan kayan abinci za su yi rahusa a kasuwa. Sai na biyu, ga masu hada-hada da crypto, Bola Tinubu ya ba wa hukuma umarni da a saka ido, a saka tsauraran matakai akan crypto a Najeriya, wanda wataƙila kan na nufin fa za a iya fara tracking ɗin transaction ɗin mutum. Sai na gaba, labari yana yawo da cewa fa ƙasar Qatar ta saka sababbin dokokin visa a Najeriya. Na farko, sai ka yi booking ɗin jirgi na zuwa da dawowa tukunna. Sannan na biyu, mata kaɗai aka yarda su tafi Qatar, banda maza, ma namiji in dai ba tare da iyalinsa ba zai je ba. Sai na uku, sai ka yi booking ɗin five star hotel da sauransu. Yayin da kwatsam fa hukumar ƙasar Qatar suka karyata wannan labari. Sai na gaba, gwamnatin Najeriya ta fito ce fa babu gudu ba ja da baya akan harajin man fetur a Najeriya, domin sun ce fa ƙasar Najeriya tana so ta ƙara faɗa recession fa in dai ba a saka harajin man fetur ba. Sai na ƙarshe, Baba Bola Tinubu ya cire haraji akan farashin siyan data a Najeriya. Idan ba ku manta ba, an saka 5% tax akan duk wanda ya sai data da kuma abubuwan hada-hadan communication fa. Baba Bola Tinubu ya cire wannan haraji. Ita kuma zaka sa katin waya fa, wannan magana harajin 5% ɗin fa. To, cikin wannan labaran da suke faruwa a Najeriya, wanne ne ya fi burge ku, wanne ne ya fi ɗaukar hankalinku? Ku gaya mu a comment section. Allah sa mu dace.